Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugabancin jam'iyyar APC reshen Birtaniya ya ce ɗan takarar shugabancin ƙasa Bola Ahmed Tinubu na nan garau cikin ƙoshin lafiya. A don haka al'umma su watsi da jita-jitar 'yan hamayya da ke cewa yana can kwance rai kwakwai mutu kwakwai. Tsohon wakilin Katagum a zauren majalisar tarayya Honorable Faruk Mustapha ya ce da ganin yawan magoya bayansa da suke sauyin sheka zuwa jam'iyyar PDP a jihar Bauchi, alamu ne da ke ba da tabbacin nasarar Atiku Abubakar ya lashe zaɓen kujerar shugabancin Najeriya a 2023. Kwamitin shura daga yankin Kano ta Kudu ya ce daga rana irin ta yau ya sa kafa ya shure buƙatar tallafawa Sardaunan Kano cikin jam'iyyar PDP. Sakamakon gano tudun dafawa a tsakar gidan siyasar Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Batun ingancin lafiyar ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma da wasu ke ganin cewa an sha su sun warke, a don haka babu wani dalili da zai sa su sake gangancin danƙa amanar jagorancin mutane har sama da miliyan 200 a hannun mutumin da ba shi da ƙoshin lafiya. Wanda ɗaya hannun ‘ya'ya da magoya bayan jam'iyyar APC mai mulki ke ganin wannan magana ce ta yarfe da waɗansu makiya ci gaban ƙasar ke kitsawa da nufin daƙile buƙatar Bola Tinubu na ceto ƙasar daga halin da take ciki. Sai dai kuma duk wani ƙoƙari na ba da kariya akwai masu tunanin biri fa yayi kama da mutum. Sakamakon rashin ganin fuskar jagaban a tarukan da suka shafi jam'iyya da aka dinga gudanarwa 'yan kwanakin nan. Ko da bayyanar faifan bidiyon Tinubun bisa keke yana motsa jiki a wajen 'yan hamayya bata ishe su hujjar gamsuwa da jagaban zai iya jan ragamar ƙasar ba. A ƙoƙarinta na ba da kariya kan wannan batu ma dai jam'iyyar APC reshen Birtaniya ta buƙaci 'yan Najeriya da su watsi da waccar magana da bata da tushe ballantana makama. Domin a cewar jagoran yaɗa an gizon jam'iyyar APC na Birtaniya Joseph Adebola, Bola Tinubu yana nan garau cikin ƙoshin lafiya. Masu tunanin ko rashin lafiya ce ta kai Tinubun Birtaniya akwai buƙatar sauya tunani, domin abin da ya kai shi turan bai wuce halartar waɗansu taruka da suka shafi masu ruwa da tsaki na Birtaniyan ba. Daɗin daɗawa ya yi ganawa ta musamman da magoya baya masoya jam'iyyar APC mazauna ƙasashen ƙetare. Masu fatan ya zama shugaban Najeriya a shekarar 2023. Joseph Adebola bai gushe ba sai da ya bayyana yadda suke aiki tukuru ba dare ba rana, tare da ba da tabbacin shirinsu na dawowa gida Najeriya domin ganin haƙarsu ta kai ga cimma ruwa a babban zaɓe. Wannan kuwa na zuwa ne a lokacin da ita ma jam'iyyar hamayya ta PDP ke ci gaba da ƙoƙarin ɗinke baraka da nufin samun damar amshe mulki a babban zaɓen. Kan ƙoƙarin cikar wannan buri ne ma kamar yadda aka ji ɗan takarar shugabancin ƙasa Atiku Abubakar ya halarci wani taro a jihar Bauchi. Taron da jam'iyyar ta samu ƙaruwar dubban magoya baya da suka yi sauyin sheka bayan don kwafar da jam'iyyarsu na asali. Honorable Faruk Mustapha tsohon wakilin Katagum ne a majalisar tarayya kuma guda cikin waɗanda suka nemi takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyyar APC. Na daga cikin waɗanda suka karɓi shahadar PDP shi da magoya baya, ya ce wannan sauyin sheka ya biyo bayan cin amanarsu da jam'iyyar APC ta yi, yana mai ba da tabbacin cewa za su baiwa Wazirin Adamawa da jam'iyyar PDP dukkanin wata gudunmawa domin ganin sun lashe dukkanin kujerun 'yan takara daga sama har ƙasa.
Na bar jam'iyyar APC aka karɓe ni a cikin jam'iyyar PDP tare da ɗimbin magoya bayana mutum 142,416. Saboda rashin adalci irin na jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, abubuwan da suka faru wadda ko ina a kowace jiha an sassa irin waɗannan. To mu namu na jihar Bauchi ya fi na ko ina muni. Mutum ne ya fito daga bariki shekara 40 ya ka zo ka ajiye 'yan siyasa wadda ina suka fito siyasa, ina za su siyasa, suna riƙe da ɗimbin jama'a. Aka zo a cikin mu takwas da muke takarar gwamna ya kasance.
Saboda yana da ƙarfin kuɗi ya zo ya amfani da wannan dama ya samu tikitin jam'iyyar na takarar gwamna a jihar Bauchi.
Akwai masu ganin kamar kun yi sakire shi ne kama ganye, ganin ya ga jam'iyya mai mulki za ku ajiye ta kuje ku rungumi jam'iyyar da ba ku da tabbas a kanta.
Su wa'annan din da shekaru 7 da ya wuce sun taɓa tsammanin za su samu mulki. Don haka mu muna da yakinin cewa mulki na Allah ne kuma yana ba wanda ya so a lokacin da ya so. Don haka muna ganin cewa mu dai ba mu yi sakire shi mun kama ganye ba, domin jam'iyyar PDP ba a baryarwa ba ce a Najeriya. Kuma gami da mu yanayin siyasar mu ta jihar Bauchi, kowa ya sa na aka yanke cibin siyasa a Najeriya tun lokacin su Sa'adu Zungur. Don haka mu mun san abin da ya sa aka kori APC a 2019 a jihar Bauchi zai sa yanzu ma ba za ta samu mulki ba a jihar Bauchi a 2023 insha Allah.
Ana ganin ka rasa tikitin takarar gwamna jam'iyyar APC, yanzu ka dawo jam'iyyar PDP. Akwai wata makoma da kake sa ran samu ko da nan gaba idan har wannan mafarki naku ya tabbata?
Ba wata makoma ta daban, saboda ni na kaddara komai na hannun Allah. Ban shigo da wani tsari na cewa sai an ban wani abu ko sai an mun wani abu ba. Amma saboda dimbin jama'ar da suke bayana sanin haka, mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, ina shigowa ya ce to zo ka jagoranci kamfen ɗina na 2023 a matsayin director general na kamfen ɗin. To in ba ni da tasirin haka, ai kaga da ba za a ce zo ka jagoranta ba. Ka shigo ka samu 'yan jam'iyyar da suke cikinta, sannan kuma a ce ka zo ka jagorance su.
Honorable Faruk Mustapha kenan, tsohon manemin takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyyar APC kuma sabon ango a jam'iyyar PDP babbar mai hamayya. Ko da yake duk wani ƙalubale ko rikici da jam'iyyar APC ke fuskanta, akwai masu ganin al'umma na gamsuwa da irin tarin ayyukan da gwamnatin Buhari ke gudanarwa a faɗin ƙasa. Ayyukan da koda a nan Kano masu riƙe da makamai a gwamnatin ke yin uwa da makarbiya wajen wanzar da su a waɗansu mazaɓu. Abdulrazak Bala Action ya ce dole ne su yaba bisa namijin ƙoƙarin da gwamnatin jam'iyyar APC ke yi a jihar Kano.
Mu yi godiya ta musamman ga jagoranmu na jam'iyyar APC na mazaɓar Hotoron Kudu, Alhaji Siraja Marshal, bisa jajircewa da ba da shawara ga mai bawa shugaban ƙasa shawara Alhaji Garba Shehu, ya gudanar mana da mahimman abubuwa kuma katafarai a mazaɓar Hotoron Kudu. Mahimman tituna da aka gudanar a mazaɓar Hotoron Kudu, wanda aka gudanar da katafaren titi na Mamman Bayis Adamu, bayan wannan kuma an sake gudanar da katafaren titi a layin Bashir Dalhatu. To wayannan abubuwa dole ne ma mu zo mu yi godiya ta musamman ga jagora da kuma shi mai bawa shugaban ƙasa shawara Alhaji Garba Shehu. An gudanar mana da katafaren computer center a primary na Hotoron Kudu, sannan kuma ya tsallaka secondary ta mata, ita ma aka gabatar musu da katafaren borehole da tanki domin su dinga gudanar da sallah. Sannan kwanan nan kuma aka sake kaddamar da aikin asibiti wanda za a yi a Hotoron unguwar Gabas bayan su to banda kuma tallafi da aka yi wa 'yan siyasa musamman na ƙasa da na sama, da kuma tabbatar da cewa an ɗauki jajirtattun mutane wayanda aka ba su ayyuka a federal government da kuma state government. Ka haɗa kanmu tare da Siraja Marshal Support Group Organization for APC don mu gudanar da abubuwa tare da su, domin lokaci yayi da za kamata mu fahimtar da al'umma wanda suke siyasa dan al'umma.
Kana so ka ce ko APC da kuke wato wannan yanki na Hotoro kenan, ko an sallame kenan?
Ai wannan kusan riba kafa ne ma kenan. Wannan godiya ce ta musamman saboda irin wayannan katafaren aiki da aka gudanar mana, ya kamata a ce mu yi godiya kafin mu shiga mu fara tunkarar al'umma, domin lokaci ne na tunkarar majalisu wanda ni nake jagorancin ƙungiyar nan ta rigakafi. Kada ka yadda a sake yaudarar ka a kaiwa mai gyaran agogo gyaran rediyo. Kada ka yadda a ce ka tura mota in ka san za ta gudu, in kada ka tura. In kun san mutum cika tsere ne, kada ma ku yadda ya ci ballantana ya tsere.
Abdulrazak Bala Action Hotoro kenan, shugaban ƙungiyar rigakafi a jam'iyyar APC Kano ta tsakiya. APC da wasu cikin 'yan kasuwa ke kokawa bisa yadda take rusa tsarin kasuwanci a jihar. Da har ta kai ga sun shiga laliban mafita da nufin magance matsalolin da suke koke a kai. Dalili kenan da Abubakar Abdullahi Kana Baro ke ganin lokaci kawai suke jira na ba da damar tallata 'yan takarar kujerar gwamna domin jaddadawa Kanawa nagartar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Na gode wa 'yan kasuwa da suke towa tafiyar nan ta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Hakika Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya tanadi gwaggwaban tsare-tsare ga jihar Kano, musamman a ɓangaren da ya shafi ɓangaren mu, shine kasuwa da kasuwanci. Abinda muke jira lokacin kamfen ya buɗe, za mu fito mu faɗi waɗannan manufofin dalla-dalla wanda duk ɗan kasuwar da yake kishin kasuwa da kasuwanci, to insha Allah zai rungumi wannan tafiyar ta mu ta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, kuma ita ce za ta kai ga gaci. 'Yan jam'iyyar tsintsiya, duk abubuwan da kuka kasuwanci da kasuwanci da lalata kasuwa da kasuwanci da tsarin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, to lokaci yayi da insha Allah za mu warke daga wannan cuta din.
Ku 'yan kasuwar jihar Kano kun yarda da tsari da nagarta irin ta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa?
Kasuwa da yake kishin kasuwa da kasuwanci, dan kika dube shi mutum ne mai matsakaitan shekaru wanda yana da lokaci, sannan ya zuba ido ya ga duk irin abubuwa.
Akwai 'yan takarkaru masu matsakaitan shekaru ba a jihar Kano?
Yanzu ni dan takarar jam'iyya ta, kin ga ai na kalle shi, sai na kalli cewar yana da alaka da Gandujiya. Duk mutumin da yake da alaka da Iya tsintsiya ko tsarin Abdullahi Umar Ganduje, to mu 'yan kasuwa ba yadda za a mai
Ma Malam Sha'aban ɗin fa daga tsintsiyar ya fito.
Malam Sha'aba duk irin abubuwan da suke mar, saboda sun ga ya zo da tsari kyakkyawa wanda zai kuɓutar da Kano da jihar Kano da kasuwancin jihar Kano daga cikin tashin hankali, za su ke ma wannan zagwaba ba shi suke wa mu 'yan kasuwa suke yi wa.
Alhaji Abubakar Abdullahi Kanabari kenan, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a jam'iyyar ADP mai alamar littafi. Jam'iyyar da aka jiyo Alhaji Awwal Yahaya Ɗorayi ya yi rabon tallafi ga mata sama da 50 domin dogaro da kai. Rabo ne da ke a matsayin wani somin taɓi ga buƙatar da yake da ita akan Sha'aban Sharaɗa. Ko da yake guda cikin hadman Sha'aban ɗin, wato Suleiman Aminu Ɗorayi, ya ce ba su yi mamakin wannan tallafi ba, kasancewar Awwalu mutum ne na mutane mai kishi da son ci gaban jihar Kano.
Ba ɓoyayye ba ne wajen taimakon al'umma. Kowa ya san irin taimakon da Honorable Auwal Yahaya Ɗorayi yake yi. Matashi ne mai kishin jama'ar Kano. Kuma wannan empowerment da muka yi na mata guda 50, har ga Allah akwai lokuta da dama waɗanda za a tara mutane akan a yi musu alƙawarurruka akan za a yi musu abu kuma ba a yi musu ba. Mu tafiyar mu ta gaskiya da gaskiya ce, tafiyar Sha'aban Sharaɗa tafiya ce ta zahiri ta gaskiya, ba tafiya ta a zo a tara ku a yi muku zancen ku tafi gida mutane suna baƙin ciki ba. Wannan taro da muka yi, muka empowerment na mata guda 50, kowace mun bata wannan tallafi da aka yi na 5,000-5,000, kowace kuma ta tafi da farin ciki, ta yi addu'a sosai.
Ba wai ga Suleiman Aminu Ɗorayi kaɗai ba, ita ma guda cikin matan da suka yi habzi da ₦5,000 daga tallafin, wato Hajiya Aliya Sudawa. Ta ce a matsayinta na 'yar gandujiya akwai buƙatar al'umma su san cewa daga rana irin ta yau ta yi adabo da jam'iyyar APC haihata haihata.
Ina yin gandujiya, amma daga rana irin ta yau wallahi na koma tafiyan Malam Sha'aban Shara, saboda na yi gwagwarmaya da ni aka yi gama da kuɗi na da menene ɗina. Na daɗe dama ina neman mai tafiya tsakani da Allah, don haka ina nan akan tafiya, zai shiga lungu da saƙo da taimakon Allah da na ma'aiki da kuɗi na da gabata. Insha Allah zan marawa Aban Sharaɗa da yaro matashi ƙanina Awwal, Allah ya musu dan isar manzan Allah.
Wannan 5,000 da aka baki ita ta canja miki ra'ayi kenan har kika dawo?
Dama can na ce na bar tafiyar, na daina siyasa, saboda na yi da yara na ma har gidan gwamna nake zuwa da an kira na taro da kuɗi na da ba kuɗi na ina yi, saboda ni siyasa ba baƙuwa ta bace, babana na gada. Kuma yanzu sai na ga tafiya ta tsakani da Allah, wallahi na koma ita.
Hajiya Aliya Muhammad Sudawa kenan, guda cikin 'yan gwagwarmayar siyasa a jihar Kano cikin jam'iyyar ADP. Sai dai kuma Da'ulla Baba News ya ce har yanzu yana nan a kan bakansa na rashin ganin dacewar haɗuwar Alhaji Awwal Yahaya Ɗorayi da kuma Honorable Sha'aban Sharaɗa a ƙarƙashin inuwar siyasa guda.
Ina kira ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Alhaji Dr. Nasiru Isu Gawuna Uban Yahaya Numba biyu, cewa akwai Honorable Awwal Yahaya Dorayi wanda nake ta magana a kansa. Ka naɗa kwamiti daga wajen ka domin a dawo da shi cikin wannan jam'iyyar tamu ta APC, domin kai da kake neman takarar gwamna APC kuma kake da capacity, kake da loyalty, kake da majority, al'ummar jihar Kano kai suke yi, kuma kai tafiyar ka dama ta matasa ce. To Honorable Awwal Yahaya Dorayi matashi ne na matasa, kuma kaf mazaɓar Dorayi yau in aka ce ka dawo da shi wannan tafiyar naka shekara ta 2023, mazaɓar Dorayi baka da ƙorafi, ka kawo ta kai bacci akan gado kai mun sharinka.
Me ya tare maka ne a cikin jam'iyyar Shaban kake farautarsa sai ya da jam'iyyar ku ta APC?
Ni abin da yake ga Honorable Awwal Yahaya Dorayi, shi bai san Sha'aban ba kamar ni yadda na san Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, amma yana mai tabbatar miki cewa shi Honorable Awwal Yahaya Dorayi bai kamata ya bi tafiyar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba. Ya kashe dukiyarsa, ya fito da kuɗaɗen sa, yana taimakon tafiyar Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, kuma da mai kamar wuya ya iya fanshi abin da ya taimaki mai girma Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, duk da ya cewa dan Allah ya wani abu, amma ina mai tabbatar miki Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba shi da burin ya inganta rayuwar al'umma a yadda muke zargi kenan. Shi yasa muke kira lalle lalle Dr. Nasiru Isu Gawuna ka dawo da Honorable Awwal Yahaya Dorayi cikin jam'iyyar nan taka ta APC domin ya zo ya taimake ka, ya janyo maka matasa, domin shi matashi ne matasa.
Adda'ulla Baba News kenan a jam'iyyar APC jihar Kano. Jam'iyyar NNPP ma dai ta yunkuro a jihar Kano da 'yan takara musamman a kujerar shugabancin ƙasa da 'yan majalisar tarayya suka fara gangamin neman amincewar al'umma. Kan wannan kadami ne ma kwamitin shura a ƙananan hukumomin Rano, Kibe da Bunkure suka kai wata ziyara ga ɗan takarar majalisar tarayyar yankin Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum da nufin bayyana masa matsayinsu na baiwa jam'iyyar NNPP gudunmawa, wanda a cewar Malam Zangina Muhammad Bunkure, matsayinsu na 'yan kwamitin shura usul babu yadda za a yi suna ganin turakin Rano a cikin jam'iyyar NNPP sannan a ce ba su sa kafa sun shure tafiyar Sardaunan Kano cikin jam'iyyar PDP ba.
Mu 'yan kwamitin shura karamar hukumar Bunkure, adadin da muke da su mutum 188 ko 200 ba kaɗan. Akalla sai zama Ibrahim Shekarau mutum biyar suka bi shi kwamitin shura. Shuran muna tare da su kuma muna tare da Kabir Alhassan. Ba na saboda ayyukan raye ƙasa da duk ɗan karamar hukumar Bunkure a yanzu Kabir Alhassan ba shi yake bin sa, in dai ba butulci zai masa ba. Ai shi malam sanata ne na Kano ta tsakiya, duk ɗan Kano ta kudu abinda malam zai masa yayi shekara 4 yayi gwamna takwas yayi shi. Yanzu kuma magana ake ta kishin na lungu na raye ƙasa. Kuma a halin yanzu ake ce yanzu tun da aka fara jamhuriyar nan daga 99 zuwa halin da muke ce a yanzu, tar imar sama gaba babu wani aikin Kabiru Alhassan. Saboda haka ba maganar siyasa ko APC ko wata jam'iyya. Allah in dai dan wannan yankin ya kamata ya kalci abin da tulakire ne ya taimake shi, ya zaɓe shi, ya bashi kuri'a, domin duk dan yankin da yake wannan yankin ran Kibiya Bunkure, Kabiru Alhassan bashi yake bin sa. Kuma ita siyasa ba a gori, saboda mutane ne ka zaɓa. Kuma in ya isa yau a wannan shekarar da muka shigo da karewa ta zai ce a Kwanton Security ya gina block kaza, ko kuma ya yi burtsatse kaza, ko ya taimaki mutane kaza. Yanzu a tun da aka zaɓe shekara ta kuɗin zai fa kuma saboda ta kafa ya je fa mun je by election din sa fa a Jalabi mazaba kulluwa ta kafa ya je, kuma ina tunda AD ke sai irin sai ta kafa ya je garin ba tale da ba a garin sama ce zai gida gida mutane suka mai masa da ita.
Zangina Muhammad Bunkure kenan, guda cikin 'yan kwamitin shura a yankin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure. Shi ma nasa ɓangaren wakilin yankin Right Honorable Kabiru Alhassan Rum ya ce babu ko shakka 'yan kwamitin shura sun yi kyan kai da suka fahimci layi mai ɓullewa a jam'iyyar da yake fatan al'umma za su sha kayan marmari domin samun ingantacciyar lafiya.
Wannan kuma ce na shura wadda yanzu ya koma shurar Turakira na shurar Kwankwasiya na ƙananan hukumomin Rano da kuma Bunkure. Abin da ya sa ba a ga 'yan Kibiya ba, su a Kibiya ga baki ɗaya ba wani mutum ɗaya ma sun shure shura ga baki ɗaya a can. Ne muku maraba, ne muku godiya. Maganar shura dai, tunda muka shigo jam'iyyar NNPP, kowa ya san kusan ne na fara shigowa. Na shigo da kafar dama, kuma babban amini na, aboki na, kuma ɗan amana Kano ta Kudu, Kawu Sumaila, shi ma ya to. Daga nan kuma Malam Ibrahim Shekarau da sauran shugabanni su ma suka to. Gaskiya ba abin da zamu ce da Allah sai da mu Allah godiya. Shigowar mu jami'ar NNPP ba ma wai a jihar Kano ko a Kibiya ko a Bunkure ba, a ƙasa gabaki ɗaya an san cewa mun shigo wannan jam'iyya, kuma Allah ya albarkaci wannan jam'iyya. Shigowar mu da kuma waɗanda muka samu a ciki su ma haziƙai, kuma dama kusan ko a ina lungunan nan rigingimin da ake dama mu da su ne. Saboda haka wannan tunani da kuka yi da sadaukar da kai cewa wannan tafiya kuna cikin ta kamar yadda aka shigo, kun shigo tare da Sardaunan Kano, waɗansu ba kuma sun riga shi shigowa, amma saboda kara kuma shi jagora din da yake shugaba ne, kuka yadda kuna tare da shi a matsayin shura. To amma da ciniki ifada sai kuka ce ku ba za ku tafi ba.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rum kenan, wakilin Rano, Kibiya da Bunkure a tarayya, kuma ɗan takarar kujera a karo na biyu cikin jam'iyyar NNPP. Sai dai gamayyar ƙungiyoyi a jam'iyyar PDP sun ce suna nan akan bakansu na baiwa dukkanin 'yan takara gudunmawa. Wannan alwashi ne da ke fita ta bakin Alaramma Sani Adamu yayin wani gangami na masu ruwa da tsaki a tafiyar.
Wannan gangami da muke yi, muna gangami ne na shugabannin wannan ƙungiya waɗanda muka tashi tsayin daka domin ba wa jam'iyyar PDP ƙuri'a kamar ta mutum miliyan 3 zuwa sama a wannan jihar. Ba mu fito da wasa ba, mun fito ne da ƙarfin mu za mu yi PDP tun daga sama har ƙasa. Wannan dalili ne sa muka sa wa wannan ƙungiya ma wannan suna. Cikin ikon Allah kuma muna wannan zama sai gashi Allah ya kawo ciyaman ɗan gwagwarmaya, shugaban ƙungiyoyi, wato Alhaji Kabiru BBC Dala. Kowa ya san shi haziki ne, namiji ne mai ƙoƙarin kawo ci gaba ga matasa da Sardaunan Kano da kuma duk inda jama'ar PDP suke. Saboda kishinsa ya ga ya kamata ya tsaya shi ma ya bamu gudunmawa. Saboda haka wannan ƙungiya tana tare da shugabanci na Alhaji Kabiru BBC Dala da kuma dukkan wani ɗan jam'iyyar PDP 100%. Muna fatan Allah ya bamu nasara, ya bawa jam'iyyar PDP nasara tun daga sama har ƙasa.
Alaramma Sani Adamu Hotoro kenan, shugaban ƙungiyar PDP daga sama har ƙasa da ke baiwa Atiku gudunmawa a kafafen yada labarai. Alhaji Kabiru BBC Dala na daga cikin waɗanda suka halarci wancan gangami. Cikin kunshin jawabin da ya gabatar ya ce duk da cewa a gayyaso ya je taron, amma yana da kyau a san cewa ranar bikin farar kaza balbela ba ta buƙatar goron gayyata.
Duk inda Sardauna ya sa kafa, na fi Sale Tudun Murtala yana biye da shi. Ga dan uwansa Rabi Sani Mai Nage, wanda Allah ya sani yana cikin mutanen da bai san ina bin sa a social media ba, amma kullun na hau Facebook wallahi sai na yi sacin na nemo rubutun da yake a social media, domin kullum maganarsa ita ce mai girma Sardaunan Kano. Ga mutane nan kala kala wanda na zo na tara a wannan gida, kuma na cika da murna da farin ciki, domin Sardaunan Kano yana da magoya baya mutanen kirki, gwagwarmaya akan kare mutuncin Sardauna.
Fitowa da Sardauna masoyansa na gaske, nuna wa Sardauna ya riƙe magoya bayansa, domin siyasa yanzu ta matasa ce. Siyasa ta mutane ce masu mutunci irin ku, kuma wannan zuwa da ne ba ku san zan zo ba, na zo ne domin na gane mai girma Sardaunan Kano abin da kuke gudanarwa. Kuma na yi murna, na yi farin ciki, domin mutane ne daga ƙananan hukumomi 44 masu aƙida wanda ba wanda aka ba sisi, kowa shi ya kawo kansa. To ina so in gaya muku, saƙonku zai je ga Sardauna, kuma da izinin Allah wannan ƙungiya, kamar yadda Sardauna kullum yake ce min amana in fito masa da masoyansa, zan gaya masa abin da idona ya gani.
Alhaji Kabir BBC da kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyi masoya Sardaunan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Idan muka sake dawayya cikin jam'iyya mai kayan marmari kuwa, Miji Sigam ne ya zo ɗauke da kalaman ƙalubale ga gwamnatin APC Kano. Mijin da ke ganin al'umma na cikin ukubar da ya kamata a ce gwamnan Kanawa Ganduje ya san halin da suke ciki, ko don ma ya tsira a ranar gobe kiyama.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shin ka san wannan asibitin na yara da ke kusa da masarautar mai martaba sarki? An kulle wannan asibitin, an kwashe kayan aikin, an daina aiki. Shin ka san cewar ana mace mace a asibitin Murtala? Shin ka san babu ruwa a asibitin kan ƙwaryar birnin Kano? Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yanke yanken fulote fa ba naka ba ne ba. Kamata ya a ce dukkan wani fili da ke kusa da asibitukan nan, ko na Murtala ko na Nasarawa, ka yi siye shi ka fara da asibitin nan. Rayuwar talakawa tana cikin halin ni'yasa a jihar Kano. Na nan zai maka girman Allah, ba wani magana kuɗi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk wanda izo ya ce maka talaka yana samun yanda yake so a gwamnatin ka, musamman a harkar lafiya, ya yaudare ka, ba masoyin ka ba ne. Sai dai mu da ana ta kuri cewa wai an ɗauki ma'aikata an kai su a ina, aka ɗebe su a ina, aka kai su ina, aikin su yake. Yau ka je ka gani, saboda muna zargin cewar akwai wata mai ruwa da tsaki da take da interest a cikin wannan ma'aikatar, ko kuma a'a muna gani ji muna gani ko da zarar kun tudu gurgushe ku tafi London. Shin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wa'annan fa da ake neman ƙuri'un, na farko dai ba a feshi maganin sauro a cikin lunguna. Sannan na biyu, har yanzu asibitin in ka je ka gani, wasu ma a ƙasa ga ana kwantar da su, wasu ma sai dai sako da su. To yau emergency sai kaga kamar ayyuka kawai tsakanin yan uwan mara lafiya da yan uwan mara lafiya, wannan yana ni za a gani, wannan yana ni za a gani. Ana zargin cewa wannan likitocin sun yi shakulatin bangaro da bukatun talakawa, kamar yadda kai maka shakulatin bangaro da bukatun su. Sai sa dukkan wani daddamne da ake ƙara yawa akan talaka.
Ba wai ga Muji Sigam Jingau kaɗai ba, shi ma Zaharaddin Eskabara ya ce ba za su zuba idanu suna ji suna ganin talakawa na shan wahala a jihar Kano ba. Yana mai fatan ina ma gwamnatin Gandujiya za ta yi koyi da gwamnatin Kwankwasiya wajen inganta fannin lafiya da kuma samar da wadataccen ruwan sha ga Kanawa.
Yanzu mai girma gwamna Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gada, kuma kai ka ce yanda dillin takan yi dillin, haka ma dillin takan yi dillin. Yanzu a harkar lafiya da harkar ruwan sha a jihar Kano haka zamu zauna. Duk inda ka shiga jihar Kano yanzu babu ruwan sha, asibitittuka babu magani. Yanzu wannan mata a ce ta zo wayuwa, a ce sai da jinin jikinta ya kare a asibiti, ana zargin cewa ba wanda ya zo ya duba ta, wai babu abubuwan da za a duba ta, babu kayan aiki a asibiti. Yanzu haka mai girma gwamna zamu zauna a jihar Kano, da kafin ka zo ka karɓi wannan gwamnati kyauta ake haihuwa a asibitin Murtala da asibitocin da suke jihar Kano gabaki ɗaya. Amma yanzu asibiti fa talakawa suna shan wahala. Ya kamata mai girma gwamna tun kan magariba ta yi, duk da la'asar ta riga ta yi ma, ka zo ka duba harkar lafiya, ita kadai ce ta rage ma lafiya zero a jihar Kano, babu lafiya a jihar Kano. Lokacin Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso tanki guda yake buɗewa ya jika dambun da mai kowa ya ci. Mai girma Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso ƙarfe 1 dare, 2 dare, 3 dare ke ta tako kafarsa ya ɗauko kwamishinoni a zo a duba asibiti, ya shan ma ce zo ga wani ma'aikaci ne yake zuwa, wanne ne baya zuwa, wa ake ba magani, wane ne ba a bashi magani. Amma yanzu kaga ba wallahi in ka shiga asibitin wari yake yi. Na shiga emergency wajen ƙarfe 1 dare, amma gaba ɗaya emergency ka je ka ga ko ba da take rufe emergency ba, ita ma buɗe take, wai ta kare ba a gyara ta ba. Yanzu za a yi ma aiki sai ka siyo safa, zare da za a yi ma dinki a asibitin Murtala sai ka siyo zare za a yi ma dinki, in baka siyo ba wallahi sai dai ka mutu.
Zaharaddin Sani Kabar kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya da ke fatan sama wa talakawa sa'ida a jihar Kano. Siyasar jihar Kano dai, kamar yadda ake mata kirari, babu mai iya mata sai ɗan Kanan. Batun da launin ama gyaranya ya zo ɗauke da shi a matsayinsa na ɗan jam'iyyar APC na iya tabbatar da wancan salo da ke cewa babu abin da zai hana su yin wake da shinkafa a babban zaɓen da ke tafe ta hanyar baiwa Kawu Sumaila gudunmawa a takarar sanatan kudancin Kano a cikin jam'iyyar NNPP. Kasancewar ana iya kai doki bakin rafi, amma babu yadda za a yi a iya tilasta masa shan ruwa.
Mai girma gwamna, tun farko mu masoya na gaskiya muka ce a gyara, aka ki gyarawa. Yanzu kaga Kawu sai da ya rasa adalci a jam'iyyar nan ta APC. Yau gashi kalli irin mutanen da itara a Rano, ba sanatan da ya isa itara waɗannan mutanen duk APC. Dan saboda haka Kano ta Kudu sun shirya, wallahi babu gudu babu ja da baya, Kawu za su kamar mu yadda za mu yi garo mai gawuna.
To amma kuma kana dan APC kana yaba dan NNPP, me kenan aka yi?
Ai mu duk abin da muke so mun fi so ai gaskiya. Ita siyasa irin su Kawu take so, tana son mu'amala, taimako, jin kai, jibinta al'amuran al'umma da kaiwa da kawowa a cikin sha'anin mutane, amma ba a zaɓe ka kai wa mutane kiyau miyau ba.
Dai kawun suna kwatanta gaskiya kamar yadda ka faɗa, me yasa ba za ku koma gurin su don a gina gaskiyar ba?
Mutanen Kano ta Kudu, in kuka zaɓi Kawu, da abin da Barau ike a Kano ta Arewa, Kawu zai kwatanta muku. Kaga abin da muke gudu, ka duba mutanen da ya tara. Duk sanatocinmu na APC ba wanda ya isa itara waɗannan mutanen da Kawu ya tara a Rano.
Kana cewa kenan jam'iyyar ku ta faɗi fa, mai kayan daɗi za ta karɓe muku kenan.
In dai Kano ta Kudu ne, Kawu Sumaila shi zai ci wannan zaɓe. Dole ma mu umarni da mutanen mu masu fito su zaɓi Kawu, saboda Kawu ya fi kowa cancanta. Kawu shine jajirtacce ɗan jam'iyya mai ƙaunar na ƙasa, mai ƙaunar na sama, wanda ya san girman kowa da kowa.
Launin Amageran kenan daga jam'iyyar APC karamar hukumar Gwale a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.